A lokacin jana'izar Baba Buhari, mutane sun lura a karon farko ɗansa Yusuf ya bayyana cikin lamuransa, an yi komai da shi a cikin taron jama'a. A nan ne mutane suka fara lura Baba Buhari yana da ɗa namiji guda ɗaya, wanda ina jin gaba ɗaya ba a san shi ba sai lokacin da ya hatsari kan babur a Abuja. Bai taɓa shigar da kansa cikin harkokin mulki ba tsawon shekara 8, wanda mahaifin sai akan karagar mulki. Wannan tarbiyya ce mai kyau, abin yabawa da burgewa. Ita kanta gwamnatin Tinubu ta yi abin yabawa wajen ba jana'izar shugaban ƙasa muhimmanci da kulawa, abinda gwamnatin Baba Buhari ba ta yi ba lokacin mutuwar Shehu Shagari, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko a jamhuriya ta ɗaya, ko ta ke ce mata biyu, wadda team ɗin Buhari suka yi wa juyin mulki a ƙarshen shekarar 1983. Gwamnatin Baba Tinubu ta tura mataimakin shugaban ƙasa London da ya zo da gawar shugaban ƙasa na da daga Ingila. Sannan shugaban ƙasa ya tashi da kansa ya tafi Katsina ya tarbi gawar, sannan ya raka ta har Daura, ya tsaya aka yi jana'iza da shi, ya tsayar da dukkan ma'aikatan gwamnatinsa, aikin gwamnati ya tsaya cak bisa umarninsa, ministoci da manyan jami'ai duk suka halarci wurin. Sannan ya dawo Abuja ya kira meeting na Federal Executive Council, kuma ya ce iyalan Baba Buhari su zo don karrama su. Sannan kuma ya ce ya canza sunan jami'a Maiduguri ya sa sunan Baba Buhari, wanda wannan yana jawo cece kuce a educational cycle, masu harkar sha'anin ilimi. Ni Baba Buhari ya mai ilimi da za a ɗauki jami'a su kutum a bashi? Babu shakka Tinubu wato ya ɗaga daraja sa idon mutanen wannan yanki namu saboda wannan dattaku da ya nuna. Da yawa 'yan Najeriya sun tattauna maganar mutuwar tsohon shugaban ƙasa a Ingila.